Labaran ƙasa da na ƙetare.
A labaran na ƙarfe 5 ɗin yammaci za a ji cewar hukumar Hisba ta lashe takobin gurfanar da aka samu da ƙin yin azumi a watan nan na Ramadan. Babban bankin ƙasa ya umarci bankuna su riƙa yin aiki a ranakun hutun ƙarshen mako. Kotun ɗaukar ƙara ta baiwa Obi damar miƙa wa Tinubu sammacin ƙarar da yake yi a kansa. Da ƙetare kuwa, shugaba Emmanuel Macron na cikin tsaka mai wuya sakamakon wata zanga-zanga mai zafi da ke ci gaba da rincaɓewa a ƙasar Faransa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ya aka ji da yanayi na azumi? Da fatan Allah ya sada mu da ladar da ke cikin watan na Ramadan. Yau take Juma'a, 2 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Dina, 24 kenan ga watan uku na shekara 2023 miladiya. Ga labaran bi da bi tare da ni Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Yayin da aka shiga rana ta biyu da fara azumin watan Ramadan, kasuwar masana'ar sai da kankara da sauran lemuka na sha ta ƙara samun karɓuwa ta musamman a nan Kanon Dabo, duk wadda gargaɗin da ƙwararru a ɓangaren kiwon lafiya ke yi na jan hankalin al'umma da su guji buɗe baki da abu mai sanyi. Ƙaruwar masu neman kankara a nan Kano ta sa an samu tashin farashin ta, duk da cewar masu sayan kankarar na alakanta matsalar da ƙarancin wutar lantarki da ake fama da ita a jihar Kano tun kusan farkon watan da muke ciki, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Gaskiya mun zo siyan kankara ta ruwa, muna siyan ta 150 har zuwa da 70, tafiya wata kuma 900, wasu suna siyarwa 1000. Ba laifi, ana shan wahala don gashi nan dai an fito neman na abinci. Gaskiya gashi nan muna ta ɗawainiya, a yanzu ma ba mu same ta a hannu ba. Akwai wanda suka zo ma misalin ƙarfe 7 gaskiya na safiya, gashi nan duba a.